بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. A kullum nakan tunatar da ku cewa wannan shiri ne wanda aka yi shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa, kuma shiri ne wanda yakan zo ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci matasa ne, wani lokaci kuma yara ne matsakaita, teenagers, wani lokaci kuma yara ne ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da manyan baƙinmu waɗanda teenagers ne. Kafin mu faɗa da zurfi, kowanne daga cikinsu zai gabatar da kanshi. Zan fara ta hannun dama na. Malam, gaya mana sunanka.
Sunana Munir Sirajuddin.
Masha Allah, Malam Munir, muna yi maka barka da zuwa.
Sunana Ibrahim Abdullahi.
To Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa.
Sunana Haruna Ahmad Muhammad.
To Malam Haruna, muna yi maka barka da zuwa.
Sunana Ahmad Bashir Faruk.
To Malam Ahmad, muna yi maka maraba da zuwa.
Sunana Muhammad Ibrahim Burama.
To Malam Muhammad, muna yi maka maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren dama. Malama, gaya mana sunanki.
Sunana Maryam Aliyu Ahmad.
To Malama Maryam, muna yi miki maraba da zuwa. Malama.
Sunana Iman Muhammad Alkali.
To Malama Iman, muna yi miki maraba da zuwa.
Sunana Huda Muhammad Alkali.
To Malama Huda, muna yi miki maraba da zuwa. Manyan baƙinmu, muna yi muku maraba da zuwa ƙwarai da gaske. A yau insha Allah za mu karanta tarihin Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya taka rawan gani sosai a cikin tarihin addinin musulunci. Mun ji karatu da dama, ko kuma muna jin sunan Sayyidina Umar, yanda ya zama jajirtacce, muna jin sunan Sayyidina Abubakar, yanda ya zama jajirtacce, ya yi amfani da dukiyan shi ya zama makusancin manzon Allah, har ma yakan iya ɗaukan wani cutarwa don kada manzon Allah ya cutu, misalin abin da ya faru a cikin kogo. Haka kuma mun ji karatu da yawa akan su Uthman, su Aliyu da sauransu. Irin su Mus'ab sun yi rawa mai mahimmancin gaske, amma kuma da yawan matasa ba sa jin labarinsu. Ko a cikinku akwai wanda ya san labarin Mus'ab ibn Umair? A cikinku akwai wanda ya san labarin Mus'ab ibn Umair? To zan so in ba ku labarin Mus'ab ibn Umair, kuma ba kawai don in ba ku labari ba, sai dai don ku ɗauki abubuwa masu mahimmanci da suke cike da rayuwan shi. Mus'ab ibn Umair a cikin sahabban manzon Allah yana daga cikin wanda har ya rasu ma bai kai shekara 35 ba. Kun gani kenan wannan ya nuna cewa yaro ne matashi sosai ko? Mus'ab ibn Umair ya kasance lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya, ko da yake Mus'ab ibn Umair dai shi yaro ne wanda ya tashi a cikin wani kabila karama a cikin kabilan Qurayshawa. To a cikin wannan kabilan na su Mus'ab, kabilan su kabilu ne wa'inda kabila ne wanda yake suke da dukiya sosai. Bayan dukiyan da kabilan Mus'ab suke da shi, Mus'ab ya kasance ya tashi cikin gata. Shi mahaifin shi da mahaifiyarsa ma suna da dukiya sosai. Ya tashi a cikin daula, ya tashi a cikin gata ba na wasa ba. Ka yi tunanin duk abin da za ka yi tunani a zamanin yanzu, yaro ya tashi a cikin gata, ban yi tsammanin za a samu irin Mus'ab ba, ko kuma in ce za a samu kusa da shi a yanda labarin shi ya zo a wannan lokacin. Don Mus'ab a lokacin ya kasance shi ba wai ya fara rayuwa ba ne a cikin talauci tukun ya zo ya samu kuɗi. A cikin kuɗin ya tashi, kuma a cikin kuɗin ya rayu, a cikin kuɗin, a cikin dukiya aka haife shi. Mun fahimta? Mahaifin shi ya mutu ya bar mishi dukiya. Ba shi kaɗai ba ne, yana da 'yan uwa guda biyu, amma a wurin mahaifiyarsa shi shi kaɗai ne. Ya tashi ya kasance Mus'ab tufafin da zai sa ma musamman ake ɗinka mishi na musamman, ba irin wanda kowa zai sa ba. Tufafin da yake sawa ba irin tufafi ba ne wanda an yi shi da yawa a kasuwa, ko da masu kuɗi za su iya zuwa saya, talakawa ba za su iya zuwa saya ba. A'a, shi nashi shi kaɗai ake ɗinka mishi. Mus'ab ya kasance wanda yake iya sa Gwalagwalai da zinari, don lokacin ba haramun ba ne kafin zuwan musulunci. Yakan sa tufafi masu tsadan gaske daga sama har ƙasa. Takalmin da yake sawa kawai, Mus'ab, an ce wani lokaci daga Yaman ake kawowa. Shi kayan shi customized kaya ne, tsaban gata da kuma dukiya da Allah ya wadata su da shi. Ya kasance shi tsaban dukiya da suke da shi, a cikin meetings ɗin da ake yi, yana yaro amma ana iya zama a yi meeting da shi saboda yana da wadata sosai, suna da wadatuwa. Kuma ai muna gani ko a nan wani lokaci idan kana da kuɗi ana cewa mai kuɗi abokin yara ko mai kuɗi abokin manya. In kana da kuɗi, ko da kai yaro ne, zaka ga manya suna harka da kai. To haka ya kasance. To garin Makka lokacin gari ne wanda yake ƙarami, kuma dole ne idan abu ya faru yanzu zaka ji ya yaɗu, ya bazu a ko'ina. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi declaring cewa shi manzon Allah ne, ya zo da addinin musulunci, lokacin suna yin shi a ɓoye, bai bayyana ba. Saboda duk kun san irin yanayin da musulmai suka shiga a wannan lokacin. Ba a yin abu a bayyane, suna ɓuya su yi abubuwansu ba tare da wasu mutane sun sani ba. Aka fara maganganu haka, ai cewa manzon Allah ya ce shi annabi ne daga wurin Allah, gashi gashi. Har ana cewa ai yana haɗuwa da tsiraru wanda suka karɓi addinin musulunci a ina? A Darul Arqam, yana karantar da su. Mus'ab sai ya samu wannan labarin ya zo mishi, kuma kun san dama naturally idan labari ya zo, manya waɗanda suke da kuɗi suna da musamman waɗanda suke kawo musu labarai. Mus'ab da ya ji wannan labarin sai ya zamana yana so ya san menene abin, yana so ya san gaskiyan abin. Da yake kuma shi ya kasance ba mutum ba ne mai girman kai tun a jahiliya, shi mutum ne mai kaskantar da kanshi. A jahiliyan ma shi bai kasance an ambace shi da abubuwan da ba su da kyau ba, nagartacce ne tun kafin addinin musulunci. So da ya ji wannan labarin sai ya nemi hanyar da zai je, babu wanda ya sani, waɗanda suke tare da su ba su sani ba, maman shi ba ta sani ba. Kuma ya kasance maman shi tana son shi fiye da yadda kuke tsammani. Sai ya saci hanya, sai ya je ya kwankwasa a cikin nutsuwa, a cikin hankali, ya kwankwasa kofan Darul Arqam, ya shiga, ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mutane, yana karantar da su Alkur'ani. Sai ya samu wuri ya zauna. Manzon Allah da ya gama suka gaisa da Mus'ab. Abinda Mus'ab ya ji manzon Allah yana faɗa a lokacin sai ya ratsa zuciyar shi. Ya ji kawai ya san wannan shine gaskiya, ya yi kuma na'am da abin. Suka gaisa da manzon Allah, ya ji ya samu wani nutsuwa a cikin zuciyar shi, bai yi wani wata wata ba, bai yi wani taraddadi ba, bai samu wani second thought ba. Kawai a lokacin ya ce ya amince kuma zai karɓi addinin musulunci. Ya karɓi addinin musulunci, yana zuwa Darul Arqam a ɓoye, ba wanda ya sani, ba wanda ya san yana zuwa, yakan je ya ɗauki karatu. Wata rana, kun san garin Makka, na ce muku lokacin ƙaramin gari ne, labari baya wuyan yaɗuwa. Shi yana gani kamar shi kaɗai ya san abin shi, ashe wani ya gan shi ya je zai yi sallah. Lokacin ma sallah ba a saukar da sallah ba, suna dai kawai yin sallah irin haka. Sai wani ya gan shi, ana ce mishi Uthman ibn Talha, sai ya gan shi yana irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya yi sauri ya je ya samu maman waye? Maman Mus'ab.
Mus'ab.
Ya samu maman Mus'ab yana ce mata, kin san abin da ɗanki yake yi? Saboda Mus'ab ya zama he so influential a garin Makka, kowa ya san, kamar yadda na gaya muku, shi mai kuɗi ne. Saboda haka kun san duk abin da ya faru wanda shi ya yi, kowa zai yi mamaki, kuma kowa zai yi so ya ce shi ya je ya fara gaya wa mahaifiyar shi. Definitely ya san mahaifiyarsa bata san yana yi ba, ya san ba za ta yadda da yaddan shi da yaddanta Mus'ab ya je ya karɓi musulunci ba. Sai ya je ya gaya mata, sai ta yi mamaki, ta ce ina, Mus'ab ba zai yi haka ba. Ya ce ta dai bincika. Ta kira, aka kira uncles in Mus'ab, aka kira Mus'ab, aka tambaye shi kaza kaza da aka faɗa gaskiya ne? Ya ce tabbas gaskiya ne, bayan da za a yi ya Musa. Ya ce ya karɓi addinin musulunci. Maman shi bata ji daɗin wannan labarin ba, saboda maman shi ta yi nisa a cikin kafurci. Ta yi mamaki, bata ji daɗi ba. A lokacin har ta kai hannu ta yi niyyar za ta dake shi, amma saboda son da take mishi, kuma ba saba dukan shi ta yi ba, sai bata iya ba. Ta yi ta yi da shi ya canza ra'ayin shi, Ya ce ina, ai shi ba zai canza ra'ayin shi ba. To shi da yake shi yana da gata, ba irin su Sayyidina Uthman ba ne. Su ai sun an yi torturing ɗinsu a ciki da suka karɓi musulunci, wasu an dake su sun wahala. To shi babu wanda zai mishi wannan saboda gatan da yake da shi. To ganin yaƙi ya bi abin da take faɗa, sai ta ce to idan har ba zai dawo ba, har ta ce mishi dukiyan da ya saba da duk wani abu na jin daɗi da ya saba fa za ta janye, za ta ƙwace, ba zai samu komai daga wannan ba. Ya ce ya yadda. Sai ta sa aka kama shi, aka ɗaure mata shi a cikin wani wuri kamar prison, ta ɗaure shi a wurin, ta sa mishi mutanen da suke kula da shi. Mus'ab ba inda yake zuwa, baya fita, baya zuwa wurin, baya zuwa Darul Arqam ɗaukan karatu, ba inda yake zuwa, baya kuma haɗuwa da komai. To a lokacin kuma abu sai ya tsanani a cikin Makka, an takura wa musulmai sosai, ana takura musu, ana dukansu, ana azabtar da su. Wasu daga cikinsu sai suka yi deciding za su tafi, za su bi hijira, su bar garin saboda su samu sauƙi, su samu sassaucin abin da yake faruwa. Sai Mus'ab ya samu wannan labarin, yana cikin prison ɗin da maman shi ta yi imprisoning ɗin shi. Sai ya samu labarin gashi fa suna tafiya, suna tafiya Abyssinia, suna zuwa su je saboda su yi rayuwansu mai ɗan sauƙi. Da ya ji labari, wata rana guards ɗin da aka sa su yi guarding ɗin shi sun ɗan bar wuri, maman shi ma hankalinta baya wurin, sai ya samu ya yi escaping, ya samu ya gudu daga wannan wurin, ya bi next batch ɗin da suke tafiya Abyssinia, ana ce mishi Ethiopia kenan a yanzu. Ya gudu ya tafi da su. To da suka je can, alhamdulillah, suka ɗan samu sauƙin rayuwa. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, manzon Allah yana ta da'awan shi a cikin garin Makka, ana ɗan karɓan addinin musulunci, su kuma suna can. Sai suka ji labarin cewa ai yanzu a garin Makka, shi Mus'ab kenan, sai suka ji labari yanzu a garin Makka akwai sassauci, musulmai sun samu freedom, suna iya yin addinin su ba tare da tsangwama ba. Sai suka dawo. Da ya je can yayi aure, ya auri wata ana ce mata Hamna. Hamnan kuma yar uwan Zainab bintu Jahsh ce. Zainab bintu Jahsh kuma mun san wace ce ita? Wace ce ita? Matan manzon Allah ne ko, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya auri matar da yar uwarta za ta kasance ita kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ji labarin an ɗan samu sassauci, sai suka dawo. Da suka dawo, ashe labarin ba haka ba ne, abu bai canza ba, har yanzu musulmai suna nan suna fama da tsangwaman su. Ya je wurin manzon Allah, yana zuwa ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gaisa, sai ya je wurin maman shi. Maman shi tana ce mishi, yanzu har zaka fara zuwa ka zo? Idan ya zo kam irin son da maman shi take mishi, ai ku kuma za ku yi tsammanin zai je ya fara gaishe ta. Sai maman take cewa yaya za a yi ya zo kuma ya fara zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya zo wurinta? Sai yake cewa maman shi, ya umma, ya ce mata, ke kin fito da ni daga cikin duhun womb ɗinki, kin fito da ni ga hasken duniya. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da ni daga duhun duniya zuwa hasken addinin musulunci. Saboda wannan darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa a wurin shi. A nan ma maman shi ta sake insisting, ta kira shi da rarrashi, ya Mus'ab, ka dawo mana akan wannan addini, akan addinin musulunci zaka bar addinin kakanninka? Tana kiran shi da ya dawo, ya ƙi, ya ce mata ba zai dawo ba. Ta sake threatening ɗin shi, ta ce mishi to ba shi da dukiyan komi, ba shi da duk wani abu na alfarma da ya saba, babu shi, ta yanke mishi shi. Ya ce ya yadda, ya amince. Ta ce to idan har bai dawo ba fa za ta kira uncles ɗin shi a sake kai shi wannan prison ɗin. A nan ne ya ce mata mun ga dai duk a da ai ya yadda ta yi ta sa shi a prison ɗin, kuma har a yanzu binta yake yi a hankali. To a wannan lokacin ne ya ce mata muddin ta yadda ta sa aka sake kai shi prison ɗin nan, zai kashe duk wanda ya taimake ta. To kuma ta san zai iya aikatawa. Ya ce mata ke ne ya kamata ki bar addinin ki, ki dawo addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Ta ce mishi ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za ta bari ba. Da ya ga abin da ta riƙe ya yi ƙarfi, shi ma abin da ya riƙe ya yi ƙarfi, ya ce ki bar ni da addini na, ni ma in bar ki da addinin ki, babu wanda zai takura mu wani. To daga nan suka rabu da mahaifiyarsa. Babu ɗan da yake cikin zai tashi a cikin irin wannan gatan Da soyayya, bai ji baƙin cikin rabuwa da wannan daulan da jin daɗin ba, amma shi bai taɓa ɗaga mishi hankali ba, bai ɗauke shi ma a bakin komai ba. Banda wannan, rabuwa da mahaifiya wadda ta haife shi, wanda ita kawai ya tashi ya sani, shi ma wani abu ne. Amma duk wannan ya haƙura da shi. Wannan abun ma bai ɗaga mishi hankali kamar ƙin karɓar musuluncin da ta yi ba, saboda ai kowane ɗa zai so idan ya san hanyar tsira ya ɗaura iyayen shi a kai, ko kamar yadda iyaye ma idan suka san hanyar tsira za su so su sa 'ya'yansu a kai. To wannan baƙin cikin mahaifiyarsa bata karɓi addinin musulunci ba ya fi ɗaga mishi hankali akan rabuwan shi da yayi da abun duniya da kuma rabuwan shi da yayi da mahaifiyan shi. Ana cikin haka, ana cikin haka, Mus'ab ya zama, ku duba level ɗin shi a da, ku duba yanda yake, how influential he was, da kuma yanda ya dawo a yanzu. Mus'ab ya zama level ɗin shi ɗaya da kowane mutum a garin Makka, duk wani talaka, to wani ma ya fi Mus'ab samun wadata da kuma walwala a wannan lokacin. Amma kuma akwai lokacin da a garin Makka babu wani ɗan adam da ya kai shi walwala a cikin garin Makka. Kuma abin da na manta ban gaya muku, Mus'ab ibn Umair ya kasance shi mai kyan gaske ne, yana da kyan halitta, ana ma danganta kaman shi da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ɗan yanayi, suna ɗan kama. A lokacin kuma ɗan garin Makka suna kiran shi Mus'abul Khair. To bayan duk wannan gwagwarmayar da aka yi, aka zo aka tafi Hajj, still manzon Allah yana da'awan shi tare da Mus'ab. Kuma Mus'ab ya kasance wanda yake da daɗin murya idan yana karatun Qur'ani, yana limanci, mutane kowa yana son muryan shi saboda daɗin muryan shi da kuma yadda yake rera Alƙur'ani. Aka yi Hajj, sai manzon Allah yana da'awan shi ya samu mutanen wani gari, ana cewa garin Yathrib, a yanzu garin shine garin Madina. Ya kira wasu mutane, manzon Allah ya samu wasu mutane wanda su ma sun zo Hajj, ya tambaye su, "Hajj ku 'yan Yathrib ne?" Suka ce eh. Ya ce, "To mu zauna mana in gaya muku abin da nake tafe da shi." Manzon Allah sai ya yi musu tallan addinin musulunci, kuma nan take sai aka yi sa'a suka karɓa. Da suka karɓa, sai suka roƙi manzon Allah to ya ba su wani mana wanda za su tafi da shi ya je ya karantar da su addinin musulunci, tunda su ba abin da suka sani. Mus'ab kuma da yake ya kasance ya sa abin a ran shi sosai, ba wai shigan addinin musulunci lagaye ba. Ku duba ku ga abubuwan da ya bari na duniya ya shiga. Duk abin da manzon Allah yake, hankalin shi yana kai, baya wasa ko kaɗan, karatu ne, kwaikwayon manzon Allah ne, komai. Ana faɗan haka sai manzon Allah ya pointing Mus'ab, ya ce, "To kai zaka tafi da su, ka je ka karantar da su." Mus'ab bai yi musu ba, bai yi komai ba, ba wani shiri. Kawai da aka tashi tafiya aka haɗa shi da waɗannan mutanen suka tafi garin Yathrib. Aka je ya haɗu da wani ana ce mishi As'ad ko As'ad ibn Zurara. Shi kuma ya zamana shine kaman guardian na Mus'ab, saboda bai san kan garin ba. Kuma garin Yathrib ɗin a lokacin sun kasance sun yi faɗa, sun kakkashe junansu, family da family sun yi faɗa irin dai babu daɗi. To sai da suka je a lokacin wani har ya doso Mus'ab akan cewa yana karantar da su, wani ya doso Mus'ab da wani takobi, wani shugaba ne yake cewa Mus'ab me yake koyawa mutanen shi, me ya zo musu da shi. Ya ce mishi ko ya zaɓi ɗaya, ko ya ƙyale su ko kuma ya kashe shi. Sai Mus'ab ya ce mishi, ya mishi a cikin hikima, ya ce mishi ina ma da, ya ce zan ni kuma na yadda zan tafi, amma ka yi haƙuri ka saurari me zan ce. Idan har abin da nake faɗa abu mai kyau ne, to in ka yadda ka karɓa shi kenan, idan kuma baka yadda ba, ba damuwa, zan tafi. Sai Mus'ab ya zauna ya karantar da shi, shi ma nan take sai ya ji ai wannan abun ba abun da zai ki ba ne, shi ma ya karɓi addinin musulunci. Kafin ma ya doso shi dama Ibn Zurara ya ce mishi lallai wannan ɗin nan da yake dosowa babba ne, kuma shi ma he is influential a nan garin Yathrib. Idan har ya karɓi addinin musulunci to baka da problem, mutane da yawa a ƙarƙashin shi za su karɓi addinin musulunci. Kuma haka aka yi, aka yi nasara ya karɓi addinin musulunci. To ya yi ta samun irin wa'annan attacks ɗin, su ma aka yi nasara suke karɓan addinin musulunci. Me yake faruwa? Before you know it, addinin musulunci ya yaɗa garin Yathrib, mutane da yawa sun karɓi addinin musulunci. Haka kuma a can garin Makka shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana ta yin da'awan shi.
Mutane da yawa sun shigo addinin musulunci. Mus'ab bai sake haɗuwa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam sai da aka sake shekara guda an tafi Hajj, aka sake haɗuwa da Mus'ab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutanen garin Yathrib masu yawa wanda suka karɓi addinin musulunci, adadin su mai yawa.
Sallam.
Manzon Allah ya ji daɗi, ya yi farin ciki sosai. Wannan yanzu garin Madina da kuke gani akwai alfarman Mus'ab ibn Umair a ciki, saboda shi ya kai musu addinin musulunci, shine first ambassador a garin Yathrib. Shi ya je da jihadin shi da ƙoƙarin shi ya yada addinin musulunci, ya sa musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatansu. Tun kafin su ga manzon Allah sun kasance masu son manzon Allah sosai da sosai. Mutanen garin Yathrib aka zo aka haɗu, aka san juna, aka yi duk abin da za a yi, har aka zo aka yi hijira. Manzon Allah suka koma Madina. Mutanen garin Madina suna masu son manzon Allah sosai da sosai sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Kowa ya san tarihin barin manzon Allah daga Makka zuwa Madina ko?
Zuwa Madina. Eh.
Suka je garin Madina, ana mai tarbansu hannu bibbiyu, ana masu son su, ana masu yi musu hidima iri-iri. Mun san tarihin yadda suka ringa raba gidajensu suna bawa mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda wasu har matansu suka saka suka bawa wasu sahabban manzon Allah kasuwanci, waye sunan shi, shagunansu suka ringa rabawa suna bawa mutanen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallam.
Har ya kasance wani ma zai tambayi wani sahabi wani ina ka fi so, ya nuna mishi wani gida ko kuma wani shago na shi, ce a ina ka fi so, wanne ka fi so in mallaka maka, ya zaɓa. Ka duba ka ga irin ƙauna. Idan da Mus'ab bai dasa musu so da ƙauna da fahimtar addinin musulunci ba, za a samu wannan fahimtar juna tsakanin su har a ce in ɗauki matata in baka, ko kuma in ɗauki shagona har ma in tambaye ka wanne ka fi so ka su ba su? Idan babu kyakkyawan alaƙa tsakaninsu da Mus'ab, kuma babu kyakkyawan turba da Mus'ab ibn Umair ya gina a tsakaninsu, manzon Allah da mutanen shi ba za su samu kyakkyawan karɓa irin wannan a wurin mutanen garin Madina ba, ko ba haka ba ne? To ana nan ana nan, zama ya zama, zama ya zama, aka zo aka yi yaƙin Badar. Da aka yi, kafin a yi yaƙin Badar, Mus'ab ibn Umair shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi appointing as flag bearer na musulmai. Shi ya riƙe flag na musulmai, shine flag bearer ɗinsu, shine wanda yake riƙe da takwabin da tutan musulunci.
Tuta.
Mun fahimta ko? Abin da ya sa manzon Allah yake wa Mus'ab haka, saboda ka duba ka ga daga inda Mus'ab ya fito, ka duba ka ga kuma abin da ya zama yanzu. Saboda manzon Allah ya nuna mishi kusanci, ya nuna mishi so, ya nuna mishi ƙauna. Kuma saboda ba kuma saboda hakan kawai ba, saboda shi ma Mus'ab halayyan shi da ɗabi'un shi ya cancanci a yi mishi hakan, saboda shi mai nutsuwa ne, shi mai hankali ne. Kamar kuma inda na gaya muku a baya, bai kasance wai don yana da kuɗi ya ringa girman kai, ya ringa ɗagawa wa mutane ba. Ya kasance wanda shi hankali kowa nashi ne, ba shi da tsangwama, ba shi da girman kai ya ce ba zai zauna tare da wa'annan ba ko kuma wa'annan ba level ɗin shi ba ne ya yi musu girman kai. Saboda kuma shi yana da fahimta, ya iya magana, ya iya mu'amalantar mutane, ya sa manzo Allah yake jan shi a jikin nan, yake ba shi positions ɗin da sai ka ce ai shi yaushe ma ya shigo musuluncin, ko kuma ba shi yaro ne da wani babba aka bawa. Amma saboda hankalin shi da nutsuwan shi ya sa manzon Allah yake appointing ɗin shi irin wa'annan appointment ɗin. To ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci yana mana barazana. Insha Allah za mu yi continuing a episode ɗin gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.